إن محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلى على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. سورة البروج مكية وهي 22 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. Allah ya rance da sama mabociyar burjoji. Buruj ɗin nan tauraru ne guda 12 kamar inda watanni suke 12. Su ne Himlu, Sauru, Jauza'u, Sardanu, Usdu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Qausu, Jadiyu, Dalu, Hutu. Waɗannan haka Allah ya yi su, su ne mazaukan taurari guda bakwai: Miriha, Zuhadu, Aqrabu, Zuharatu, Sauru, Mizanu wa Tsarida. Waɗannan su suke tasarrufi a sama da tafiyan dare da rana da yadda ake sanin lokacin damina da lokacin kaka, a ce tauraro kaza na ruwa ne da sauransu. Allah ya rantse da waɗannan burjoju da ya yi. Wal yawmil ma'ud, ya rantse da rana wanda yake alkawari, ranar alkawari shine yawmul qiyamati. Wa shahidan, da ranar da ya ambace shi shahid, an ce shine ranar juma'a. Wa mashhudin, da rana abin halarta shine yawm Arafa. Kama fusirat salasatu fil hadith, kama yadda aka fassara waɗannan guda uku a cikin hadisi. Fal awwalu, na farko ranar kiyama shine al maw'ud. Wa shani, na biyu ranar kiyama shahidun bil amali fihi, shaida ne na aiki, don aikin bawa ana ɗaga shi ran juma'a. Wa salisu mashhudu kenan, tashhadu nasu wal mala'ikatu, taron Arfa mala'iku da mutane duk suna zuwa. Wa jawazul qasmi mahzufun sadruhu, jawabin rantsuwan da Allah ya ce was sama'i zatil buruj wal ma'ud, rantsuwa yana neman jawabi. Sadruhu taqdiruhu laqad qutila laqad ina ashabul hudud, haqiqa an la'anci ashabul hudud. Hudud nan ashaq wani rami ne fil ali a cikin kasa na annari wuta badal ihtimalin minhu. Shi hududun nan wani wuta ne za ta dogo wadda ake hurawa ma tuqadu fi bihi irhum, yayin da su ashabul hudud suka zama qudu suna zaune alaiha akanta, haulaha ala janib al-hudud, a gefen rami. Wa hum su ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, suna halarci abin da aka yake aikatawa da mu'minai na azabtar da su a cikin wuta. Wato tabbataccen wannan kisan su Ashabul Ukhdud, a wani sarki ne aka samu a zamanin da ya mai da mutane duka bayansa, kowa yana bauta masa ne. To yana da boka, shi bokan shi yake ba shi labarin duk abin da zai faru yau da abin da zai faru gobe. To sai boka ya samu tsufa ya same shi, sai ce masarkin, ina son ka bani wani yaro cikin matasa yaranka da ka amince da su, in koya mashi daban nan ko bayan bani. Sai zaɓi yaro ɗaya, sai ya tura shi ya ce je ya koyi dabo. To akan hanyar inda zai koyi dabo akwai malami ba Yahuda, shi mumini ne. Kamar da ka san labar malaman Yahudawa, mutum ya girma ya zama malami mai tsoron Allah yakan rabu da mutane ne, sai je gidansa a daji yana noma yana ci, baya aure, ba ruwan shi da kowa. To wannan da aka tura shi je koyi dabo, akan hanya akwai gidan wannan malamin. In zai wuce sai biya wajen malamin, sai ji maganganu na Allah yana ƙayatar da shi, sai waje wajen boka. To kullum in ya je, kamin ya je wajen boka, lokacin da aka za a karantar da shi sai ya daɗe. Sai boka ya duke shi ce kai almajirin banza ne, baka zuwa da wuri. In ya taso sai ya tsaya wajen malamin, in ya zo gida sai ya ce me yasa baka dawo da wuri ba? Sai ya gaya ma malamin nan bai wuri ga abin da yake samu na ina cin duka a gida.
Ina cin duka a wajen malamina. Ya ce to abin da za a yi, idan ka je wajen malaminka shi bokan nan, ka ce ai gida ne aka aike ka. In ka zo gida aka ce me yasa ka daɗe, ka ce ai malaminka ne ya tsare ka, za ka samu saukin duka. Ya ci gaba da haka. Ana halin haka, rannan ya kama hanya zai je wajen boka, sai aka samu katon dabba ya tsare hanya ba mai wucewa. Kowa ya cirko cirko, sai ce alhamdulillahi, yau zan gane boka ya amfani ko malami fi amfani. Sai ya ɗauki dutse sai ce Allah, idan al'amarin boka ya fi gaskiya ka kashe wannan dabban. Sai jefi dabba, sai dabba ya zama gada gawa bai je ko ina ba. Ya ce na san bokanci ƙarya ne. Sai ya sake ɗaukan wannan dutsen ya ce Allah, idan ka fi yarda da al'amarin malamin nan ka kashe dabban nan. Yana jefawa sai dabba ta mace. Ya ce kowa ya ce to yanzu na gane ashe bokanci ƙarya ne. To ana nan wannan abin da ya yi, sai je gaya malamin nan bai wuce ce ga abin da ya same ni. Ya ce wai wai wai, to yau kafi ni, amma za ka samu fitina. In an fitine ka kar ka nuna ni, kar ka kuskura ka ce ka sani, amma a yau ɗin nan matsayinka wallahi ya fi nawa. To daga nan fa duk wanda ya zo wurin shi kowane irin cuta sai ya warke, amma sharaɗi baya karɓan kuɗi. In ka zo wani irin cuta kake da shi ma da lafiya kaza, ka imani da Allah shine kuɗin. In yayi imani da Allah sai ya warkar da shi. Abin ya tawatsuwa ya tawatsuwa, sarki ya mamanta da shi. To nan wani makusancin sarkin na gab da shi sai ya makance. Da ya makance ya rasa yadda zai aka ce ga wani yaro can mai ba da magani. Sai ya kuje wajen shi da kuɗi da yawa, ya ce kai mun magani in warke, kuma in na warke ba iyakan abin da na magance, bar kuɗinka. Ka ba da gaskiya da Allah? Ya ce na ba da gaskiya da Allah. Yana tofa masa ido ya warke. Sai ya dawo ya zauna kusa da sarki. Sarki ce eh, ya aka yi ka samu ido? Ya ce ai wani malami ne gashi gashi gashi, amma imani da Allah ne. Ya ce kai yanzu ka yi imani da Allah bana ne? Ce kai banza ne. Ya ce ya dinga azabtar da shi. Ya ce a kamo yaro. Aka kamo yaro. Da aka kamo yaro, kai ka bashi? Ya ce ni na warkar da shi, amma ban warkarwa, Allah ke warkarwa. Shi makawo da ya warke aka ce ka kafirce, ce wallahi ba zan kafirce ba, ce a kashe shi. Yaro aka yi ta dukan shi da matsanani, dama malami ya ce kar ya nuna shi, da ya sha ya yi nuna malamin. Aka je a kamo shi, ya ce shi ma a kashe shi. Aka kashe malamin, saura yaro. Yaro ya ce kai ko azaban da zan maka ya fi nasu. A je a hau da shi wani dutse mai mil 8 daga ƙasa, daga can ku wurgo shi ya faɗo. Suka ɗauka suka je da shi, sai suka je can sama tsauron ruwan za su kwan, sai ce Allah ka isan mini su, sai suka mace duka. Ya dawo wajen sarki ce na dawo, ce na suke, ce ubangiji nan nawa ya halaka su. Ya ce haka za a yi, to in ka san wata baka san wata ba. Ina masu kwale-kwale, ku ɗauke shi sai kun je tsakiyar teku ku jefa mun shi a ciki. Sai da aka je tsakiyar teku, ya ce Allah ka isan mini su, teku ya nutse duk suka mace. Ya dawo wajen sarki ce gani na dawo. Ya ce bari in baka labari, su kashe ni mai sauƙi ne a wurinka, ni zan gwada maka yadda za ka kashe ni, ba kai za ka iya kashe ni ba. Abin da nake so kamin ka kashe ni, ka tara mutanen ƙasanka duka. Idan ka tara su ka tsaya da ni ka tsire ni, kaga wannan mashi na wanda shi za ka kashe ni, amma in ka zo kashe ni ka ce a'udhu billahi bismi rabbil gulami, ka ambaci sunan Ubangiji na za ka kashe ni. Da yake jabberi ne tara mutane duka, ya kawo shi ya tsaya, sai ya ɗauki kibiyan ya ce na da ubangijin wannan yaro Allah kashe min shi, sai ya kashe shi. Sai jama'a kuma suka ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Ashe bokanci ƙarya ne, ashe bokanci ƙarya ne. Kaga abin da kake gudu ko? Dama kar mutane su ji, ashe shi hikiman yaron a kashe shi kowa ya zama mumini. Duk gaba ɗaya aka zama mumine, kuma ya ce bala'i ya zo, to ni ko sai na kashe su, duk wanda bai imani ba da ni na kashe ku dawo ko in kashe ku. Suka ce wallahi ba za mu dawo ba. Shi ne ya sa aka haƙa rami aka hura wuta. Sai ya dawo ya ce ga wuta ko dawowa addininka. Su ce ba za su dawo ba, su fada wutan. Har aka kai kan wata mata da jinjirinta a baya, ta yi imani.
Ta zabura za ta fada wutan nan, sai ta tuna ɗanta, sai ɗan ya ce, "Mama, shiga, wutan da yake baya ya fi na gaban nan, wutan da yake bayan mu ya fi na gaban nan, shiga, ba wuta ba ne." Sai ta fada ta mace. Ya kashe wanda ba suka yi imanin. Allah ya ce, "Kai ma za a yi naka." Ya yi ta bin su da wuta, kowanne wuta ya bi su ya kashe su gaba ɗaya. Shine Allah ya ce, "Qutila ashabul ukhdud, annar zatul wuqud, uzhum alaiha qu'ud." Ga su a zaune saboda rashin imani, wai don sun ce sun ba da gaskiya ga Allah, ya ce a kona su. Allah ya ce yana kallon abin da ake da muminai. An yi ruwaya cewa anjal mu'minina al-mulkina fin nar, dukkan wanda suka shiga wutan nan ba su ji zafin wutan ba, kamin su kai ramin wutan Allah ya karɓi ran. Anjallahul mu'minina mulkina fil layli bi qalbi arwahihim, da karɓan rayukansu tun gabanin aukawansu fiha. Wa kharajatin naru, na wutan nan da ta gama cinye waɗannan ta fito, ila man sama, duk wanda ya zo wurin tare, fa haraka ta kona su. Yazo alaiha ko wa ma naqamu minhum. Allah ya ce ba su azabtar da su don wani laifi ba, laifinsu illa an yuminu, sai don ba sun ba da gaskiya billahi da Allah al-aziz buwayi a cikin mulkinsa, alhamid al-mahmud abin godewa.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، إن ذلك الفوز الكبير.
Allazi lahu mulku samawati, Allah nan abin godewa wanda shi yake da mulkin sammai wal ardi da ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah mai gani ne akan dukkan komi. Ai ma ankara al-kuffaru al mu'minina, mu'minai ba su yi musun wani abu ba, su ga wani abu wanda suka kya mu'minai ba, illa imanin, sai dai imani da suka yi. Allah ce innal ladina fatanu al mu'minina, haqiqa waɗanda suka fitini mu'minai maza, wal mu'minati da mu'minai mata, bil ihraqi da ƙonawa, summa lam yatubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, azaban wutar jahannama ya tabbata gare su mai kubrin da kafircin su. Walahum azabul hariq, azaban kuna ya tabbata gare su, ay azabu ihraqihim al mu'minin, azaban ƙona mu'minai a lahira. Wakila an ce tun kamin aje lahiran fid duniya, bi an kharajatin nar, wutan nan ta fito, fa harqatu ta kona su, kama ta kaddama, kaman da ya gabata. Innal ladina amanu, hakika wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum jannatun, aljannatai ya tabbata gare su, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana ƙarƙashin ta. Zalikal fawzul kabir, wanda Allah ya kai shi aljanna ba sauran wahala, korama ne yake gudana ko ta ina, wancanan ka shine rabo alkabiru babba. Inna barsha rabbika.
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب.
Inna baɗasha rabbika, haƙiƙa kamun Ubangijin bil kufari da kafirai, la shadidun, wallahi mai tsanani ne, bi hasabi iradatihi, gwargwadon yadda yake nufi. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji, huwa yubdu, shine mai kagan halitta, wa yu'idu, yana mai da halittan bayan sun mace, fala yu'jizuhu ma yuridu, abin da yake nufi ba abin da zai gajiyar da shi. Wa huwa al-ghafur, Allah shine mai gafara, lil muznibina al mu'minina, ga masu zunubi mu'minai, alwadid almutawaddid, mai soyuwa, ila aulihi, zuwa wali auliyaihi, bil karamati, da karama. Allah zul arshi, shine ma'abocin al'arshi, malikihi wa khaliqihi, malicin al'arshi da mamallakinsa, almajidu, mai girma, bin rafi, almustahiqu li kamali sifatil ulu, shi yafi cancanta da sifofi kamala na ɗaukaka. Sannan Allah fa'alun, mai yawan aikatawa ne ma yuridu, ga abin da yake nufi, la yuzu shay'un, ba abin da yake gajiyar da shi. Hal ataka hadisul junud, Ya Muhammadu Rasulullah, shin hadisin runduna ya zo maka kuwa? Su wane ne wannan Fir'auna wa Samuda da Samudawa? Badalu min al-julud wasu guniya bi zikri Fir'auna an atba'ihi. An ambaci Fir'auna ba ambaci mutanensa ba, in an ambace shi an san duk wanda yake bin sa ma mutanensa. Wa hadisin da Allah yake tambayan annabi akai, annahum uhliku bi kufrihim. Ina Fir'auna yake da rundunansa da uluhiyan da yake da'awa? Ina Samudawa suke? Duk an halakar da su saboda kafircinsa. Wa za wannan tambihun liman kafara bin nabi sallallahu alaihi wa sallam, fadakarwa ne duk inda ka kai da girma ko da ɗagawa ko da wani rashin hankali, an yi wanda ya bi ka. Ana gaya mutane al'umma annabi Muhammadu ne, an yi wanda ya bi ku, saboda haka an halakar da su balle ku. Kuma da alqur'ani an kawo shi ne liyatta izo don su wa'azu. Bal allazina kafaru.
بل الذين كفروا في تكذيب وله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Bal allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, fi takazibin ma zikira, cikin karyata abin da aka ambata. Wallahu min wara'i muhidun, Allah mai kewayawa ne ta bayan su, ai la asima lahum minhu. Bal huwa qur'anun, wannan littafi qur'ani ne, majidun mai girma, azim, fi lawhin huwa fil hawa'i fawqa as-sama'i as-sabi'ati. Alqur'ani kamin ayi annabi Muhammadu an rubuta shi, an yi komai, zartarwa ne kawai zuwan annabi Muhammadu. Allah ya ce fi lauhin mahfuz, yana saman bakwai. Da aka aiko annabi aka kawo shi ƙasa sama na farko, sai Allah ya ce kai annabin rahama ne, ba za a kawo shi gaba ɗaya ba, sai ana kawo wa man nuzuluhu illa bi qadarin ma'lum. Fi lauhin mahfuzin, abin kiyayewa, bil jarri min ash-shayatin, kuma abin kiyayewa daga shaidanu, wa min taghayyiri shay'in minhu, daga canza wani abu daga gare shi. Kaga alqur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi yasa duk rigiman masu rigima alqur'ani ba iya canza shi ba. Amma yau ina Taura? Babu. Ina Zabura? Babu. Ina Linjila? Babu. In ka same su ma sai su ce tsohon alkawari ko sabo. In an daɗe an daɗe a ce wannan yayi tsauri, a canza wannan, a canza wannan. Annabi Allah ya ce na baka Qur'anin nan lauhun mahfuzun, abin karewa ne, babu wanda zai iya canza ayan Qur'ani ya kawo na, zai dai canza fasara, ya bi fasara ya mai da shi ta inda ya ga dama, amma alqur'ani na nan inda yake. Luluhu ma baina samai wal ardi, tsawansa yawansa kaman sama da ƙasa ne. Wa arluhu fadinsa ma bainal mashriqi wal magharibi, kaman gabar da yamma ne. Wa huwa shi an rubuta shi ne daga lu'lu'i bai ba fara. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗe shi radiyallahu anhu ma. Suratul Tariq.
سورة الطارق مكية وهي 17 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق.
Suratul Tariq makiyatun 17 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Wa samai, Allah ya rantse da sama, wa tariqi da tauraro. Aqsama al-jalil bis sama'i wan najmi as-surayya. Na'am, asluhu kullu ana kullu atin wa minhu an-nujumu lidulu'iha, saboda huɗu wanda laila da daddare. Wa ma adraka, me sanar da kai, a'lamaka ma tariqu, menene tariq? Mubtada'an wa khabaru fi mahalli al-maf'ul ath-thani li adra. Wa ma ba'daha wa ma ba'da ma al-ula, ma ya zo so biyu, man da ya zo na biyu na bayan na biyu khabar wa labarin ta ne. Ma'ana dai wa fihi ta'zimun li sha'ani tariqi, cewa da ma ajare kamar tariq, wannan girmama sha'anin ta ne. Al-mufassiru bima ba'dahu, an fassara tariq da abin da ya zo baya. Tariq ɗin nan huwa najmu, shine tauraron Surayya, aw kullu najmin, ko dukkan wani tauraro asaqib bikum mai haske, li suqbihi az-zalamu bi law'ihi, dan ya huda duhu da haskensa.
Wa jawabul qasmi, jawabin rantsuwan da Allah ya ce was samai wa tariq, in kullu nafsin lama alaiha hafiz. Wallahi kowace rai da ka gani akwai mai kiwo alaiha akanta. Bitafifi ma allama ba lamma ba, ta'fif ba shadda, fa hiya mazidatun, wa in ɗin nan mukhaffafatun, wa in kullu nafsin ma'ana innahu wasmuha mazuhu inna walla mufarikatu wa bi tajdidiya fa in nafiyatun, in an ce lamma in ya zama mai koruwa ne bi ma'ana illa. Wal hafizu min al malaikati hafizu amalaha, kowa yana da mala'ika mai kiwon aikinsa, min khairin aw sharrin, alkhairi ko sharri. Falyanzur al insan, mutum ya duba mana nazar itibarin irin duba na lura, mimma khuliq, ya tambayi kansa ya ba kansa ansa, wai daga wani abu aka halicce shi, min ayi shay'in, ya tambaya shi kan asalinsa menene. To ga jawabin nan, kulika an haife shi ne min ma'in, an halicce shi ne min ma'in da ruwa dafikin mai tunkuɗa, zindifakin min ar-rajuli wal mar'ati fi rahimiha. Fitan bawali da fitan mani ba iri ɗaya ba ne. Bawali zai fita sar a jiki, shi ko mani zai dinga tunkuɗa juna ne, wani ya fita bayan wani. Daga wannan ruwan aka haife shi ba. Min ar-rajuli wal mar'ati, da nan mace da namiji. Ya harju yana fita min bainin sulbi, tsakanin karankarman wato namiji, wata ra'ibi da kafaɗan mace. Wahiyar iza masadri, innahu haqiqa shi Allah laqadirun, wallahi yana da iko ala rajihi, bisa dawo da mutum bayan mutuwansa. Fa idza tabira, idan ya lura da asluhu, alima zai san annal qadira mai iko ala zalika qadirun, yana da iko ala ba'si bisa ta da shi. Wato wani hikima na Ubangiji subhanahu wataala, shi maniyin namiji yana fita daga bayansa ne, maniyin mace yana fita daga kirjinta ne kusa da zuciya. Sau da haka ɗa baba ya fi tausayin ɗa, uwa ta fi son ɗa, saboda ita maniyinta yana kusa da zuciya. Saboda haka uwa akwai son ɗa, akwai son ɗa, ba ta ganin laifinsa. Shi kuma uba akwai tausayin ɗa, duk abin da ya samu ‘ya'yana ‘ya'yana. To saboda haka Ubangiji ce ka duba mana daga waɗannan ruwaye ne aka halicci mutum fa, kuma maniyin nan daga ƙwaƙwalwa yake fitowa har ya zo gadon bayan, har ya sauka a cikin mahaifa. Na matan kuma haka Allah ya halicce shi. Kuma Allah nan in ya zuba maniyin a cikin mahaifa, shi kadai zai iya gaya maka abin da za a halitta, kai ma baka sani ba. Wa ya san ran da matarsa ta yi ciki? Shi ne ba ya biya bukatarsa ba, ya san ran da ta yi ciki. In ba kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine kawai ya taɓa ba da labarin ranar da aka yi ciki. Wani bawan Allah yana da matarsa, ɗansu baya da lafiya, dan baya da lafiya cewa ya tsanani, ya fita ya je masallaci, kamin ya dawo isha yaro ya mutu. Sai mahaifiyar ta wai ta shirya ɗan, ta lulluɓe shi kamar yana barci. Sai da ta bari mai gidan ya dawo, ya yaro? Ta ce ya ji sauƙi. Sai masa abinci ya ci, ta yi ado, sai ya kwanta da ita. Sai da asuba zai fita, sai ta ce da ka duba yaron nan ka ga halin da yake ciki. Ya buɗe yaro ya ce inna lillahi, ai yaro ya mutu. Ce ai tun jiya ne, kan gaya maka hankalin kai tashi. Sai bai gaya manzon Allah ga abin da mata na ta yi, sai ce yau ma an samu ciki. Ya ce yau ɗin nan an samu ciki. Yau ma ranar da tubla sarayar, Allah ya ce rana na zuwa mai ban tsoro, wanda ake yaya abin da yake cikin zuciya na kulle-kulle da niyyayi. Yanzu wa san niyan kowa, innamal a'malu binniyat. To amma a lahira fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana rayin kiyama za a zo da wani babban malami, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ana ce alaga ta malam. Allah ce wani na baka ilimi, na bibi da akan kuwa mai kai ce kai Allah ai na yi wa'azi an ji wa'azi. Ce ƙarya kake yi, kayi don a faɗa ne, ni na sani a wuce a kai shi wuta. Abinda aka yi maka an faɗa, an ce kai wani, to an faɗa a kai shi wuta. Za a kamo mai mulki, kai mai kai da mulkin kai ce adalci, na yi kyauta, na yi kaza. Allah ya ce a'a, ka yi don a faɗa ne ba don ni gaba, a kai shi wuta. Za a jawo Mai kuɗi, me kai da kuɗinka? Na gina masallatai. Allah ya ce ƙarya kake, kai don a faɗa a kai shi wuta. Ba za a san wannan ba sai ranar kiyama. Mun magana yanzu ba sai a ce don Allah ba, ai ta cewa na Allah. To ka kiyaye ranar da za a yaye zuciyar kowa, Allah ya san kowa. To tabar wa tukshafa sarair. Lokacin da aka yi haka, fama lahu min quwwatin, ba wani ƙarfi ga mai musun tashin kiyama nan yamtanu bi hamil azab, wanda zai hana kansa daga azaba. Wala nasirin, ba wani mataimaki yadfa'uhu da zai tunkuda azaban anhu gabaninsa. Allah ya ce ya rantse wasu sama'i da sama zatin raji, ma abota ruwan sama, li audihi kullahi ne, ba a ce madari ba, aka ce a raji, dan ruwan sama yana tafiya ya dawowa ne, ma'abocin tafiya da dawowa. Wal arli, Allah ya rantse da ƙasa, zati sadi, ma abociyar kecewa, shaki anin nabati, kana shuka iri a cikin ƙasa ya ji ruwa sai ka ji ƙasan ya kece, tsiro ya fito. Innahu haƙiƙa shi wannan alqur'ani laqawlun faslun, wallahi zance ne mai rabe gariya da gaskiya, yafsilu bainal haqi wal batil. Wa ma huwa alqur'ani bai zamo bil hazalin wasa ba, wal batil da banna. Innahu haqiqa wa ma huwa bil hazal, innahum ayul kuffar, kafirai yakiduna suna kaidi kaidan, ya'maluna al makayida lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, suna aikata mugun kaidi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai sun yi kaidan su, sai Allah ya gaya ma annabi ga abin da ka kulla maka. Allah ya ce ni ma ina masu wa akidu kaida, astadrijuhum, ina masu istidraji min haythu la ya'lamu, ta inda ba sani ba. Famahil ya Muhammad anja, famahil ya Muhammadu kafirina, ya Muhammadu ka saurara makafirai, amhilhum takidun asanuhu mughalifatun lafzi, ay anzurhum, ka saurara masu ruwaidan kadan, wa huwa masdarun ma'kilun lil amil, masdarun rudan ko irwadan ala tarhimi. Wa qad ahadahum Allah, hakika Allah ya kama su bi Badar wa nasiya al imhal. Wannan lokacin da aka ce ma annabi ka saurara makafirai kaɗan, daga musu kafa kaɗan kamin a kawo ayan cewa je yaƙi ne. Amma tun da aka ce an ba shi damar yaƙi, ba ba annabi dama ya jinkirta makafiri ba. Ai bil amri bil qitali, horo da yaƙi, wal jihad da jihadi. Suratul A'la.
سورة الأعلى مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Bismillahir rahmanir suratul A'la, sura kenan na al'ala, makiyatun, ayoyin da 19. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbi isma rabbika, ya rasulullahi tsarkake sunan Ubangijinka. Nazziki rabbaka amma yaliqu bihi, amma yaliqu bihi, tsarkake Ubangijinka ga abin da ya dace da shi. Lafzu ismun za'id, sabbi rabbaka al'ala mafi ɗaukaka, sifatun li rabbika allazi khalaqa fasawa, ubangijin nan da ya halitta ya daidaita halittar, mahaluqahu ja'alahu mutanasibal ala, ya sanya shi mai daidaituwan gaɓoɓi, ba wanda ya fi wani. Dama can an saukar a suran da ya wuce fasabbi bismi rabbikal azim, nan kuma an ce sabbi bismi rabbikal a'la. Da wannan da ayan bismi rabbikal azim ya sauka, manzo Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya wannan kalma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi a ruku'unku. Da aka zo da sabbi isma rabbikal a'la, ya ce ku sanya wannan cikin sujadar ku, in kun zo sujada ku ce subhana rabbiyal a'la. Ubangijin nan allazi qaddara, wanda ya kaddara dukkan halitta, ma sha dama ce fi ayi suratin ma sha rakabaka. Allah ya kaddara ka yadda ya so, na alkhairi ne, sharri ne, dogo ne, fari ne, gajere. Fada ya shiryar ila ma qaddara zuwa abin da Allah ya kaddara min khairin wa sharrin, na alkhairi da sharri. Wallazi akhraja almar'a, Ubangiji ya rantse da wannan da ya fitar da makiyaya, ambatal ushba.
Idan ruwan sama ya sauka sai ka gaba sai ka je ka shuka ciyawa ba, Allah yake tsirar da ciyawan kala kala, wannan dogayen ciyawa, wannan madaidaita. A ciyawan ma manomi zai gane wannan ciyawan kaka ne, wannan ciyawan bazara ne. Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da shi. Faja'alahu ba'da al-khudrati ghusan. Ciyawan nan a lokacin farkon damina za a gan shi kore, yana tafe yana tafe. Bayan koren nan sai ga wata rana Allah ya mai da shi jafan, busasshe, hashiman, ragargaji, duk ya dudduke. Kaga damina ya riga ya wuce kenan, ciyawan bai samu abinci ba sai ya bushe gaba ɗaya. Na'am. Awa aswada ya zama baki ya bisa busasshe. Sannan ƙuruka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى.
Sannan ƙuruka, da sannu za mu karantar da kai alƙur'ani. Fala tansa, ba ka manta ma ta ƙara'uhu, abin da kake karanta shi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama farkan saukan qur'ani, idan Jibrilu na karanta mashi kan bi karatun shi don tsoron rantsuwa mantuwa. Allah subhanahu wataala ya ce sannu qur'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta abin da kake karantawa ba. Ko da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce inni la ansa walakin unasa, ni ba ni mantuwa, akan sa ni mantuwa ne liyu sannabi don ai sunna da ni. Maza Allah baya mantuwa. To sai ga shi nan yayi raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu, sai ya sallame. Kowa ya ji tsoro ya kasa magana. Sai wani ana ce mashi zuli ya ne ya tashi ya je wajen manzo Allah, ya rasulullahi, an mai da sallah raka'a biyu ne ko ka manta ne? Yace ɗaya bai faru ba. Yace to ɗaya ko ya faru, in dai ba a takaita ba to kai raka'a biyu. Sai ya tambayi sahabbai suka ce ai haka ne ya rasulullahi. Sai annabi ya cika ta sallar ya sujada. Sai ya ce kar ku ga na mantuwa, ba mantuwa na bi, an sa ni mantuwa ne don ai sunna da ni. Inda bai yi wannan ba, in kun zo sai ku ragargaza sallar ku sake wata. To ita ko sallan da aka yi rafkanuwa ta fi mara rafkanuwa. Salatu sahwin jubirar khairun min sab'ina la sahwa biha fantabihi. Duk sallan da kai rafkanuwa a ciki ya fi wanda ba rafkanuwa so 70. Li'annaha turjimu lishaytani, dan ka ba shaytan ka bata masa rai. Wa turtala bi harir mani, an samu yardan Ubangiji. To annabi ya ce ni dai ba na mantuwa sai dai a mantar da ni. Allah sai ce illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so an tansahu. Ya za ka yi kamanta da shi bi nafsi tilawatihi wa hukumihi. Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da yawa ana ce da su nasihu mansuhu, ma'ana an shafe su, wani aya yake shafewa. Kamar kwatanci Alkur'ani ya zo khamsural ashru rala'atin ma'lumatin qad yuharrimna. A idan mace ta shayar da ɗa so 10, to matan nan ta haramta ɗan nan ya aure ta da ‘ya'yanta, ya zama ‘ya'yan, ya zama ɗanta. Da akwai shi aka yi nasiyinsa aka shafe, aka ce kawai in mace ta shayar da mutum shi kenan. To kaga wannan ayan an yi nasiyinsa. Akwai aya da ash-shaykhu wa shaykhata idza zana ya farjumuhuma albattata, tsoho da tsohuwa idan sun yi zina a jefe su albattata, yanke. Da akwai shi aka shafe shi ba hukuncinsa, amma dai hukuncin na nan yau idan muhsini ya yi zina za a abin nan. Haka nan dai kaman ayan wasici kutuba alaikum idza hadara ahadukum al-maut in taraka khayran al-wasilatu lil walidayni wal aqrabin a cikin suratul Baqara, shi ma ga ayan ana karantawa amma babu hukuncin. To irin wannan shine Allah ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta, amma ba mantuwa kake ba, a ɗauke hukuncin. Innahu na wa kana sallallahu alaihi wasallam, maki ya zama ya yana bayyanawa bil qira'ati da karatu, ma qira'ati Jibril, tare da karatun Jibril, khawfan nisyani, don tsoron mantuwa. Baka annahu qila lahu, kama an ce masa la ta'jal biha, kar ka gaggauta, innaka la tansa, kai ba za ka manta ba, bala tutami nafsaka bil jari biha, kar ka wahal da kanka da bayyana ta. Innahu ta'ala, Allah ta'ala ya'lamu jahra, ya san bayyanawa min alqawli wal fi'li, da aiki da faɗa da aiki duk Allah ya sani.
Wa ma yakhfa, da abin da yake boyewa, minhuma, daga cikin su. Wa nuyassiruka, za mu sawwaje ka, lil yusra li shari'ati sahalati wal hiya islam, shari'a sassauka shine musulunci. Duk wani addinan da suka wuce ba addini mai saukin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a kama ka da laifi in kayi mantuwa lokacin sallah, in ka manta ba za a kama ka da laifi ba saboda ka manta, ko kai rabkanuwa ba za a kama ka da laifi ba. Duk inda ka samu Allah ya tsarkake ƙasa, ka yi alola kai sallah. In ka rasa alolan ma aka ce ƙasan ma an tsarkake, kai taimama, wanda duk waɗannan addinan da ba samu ba. Sannan aka sauwaƙe maka in baka da lafiya ga irin yadda za ka yi. In ma za ka yi tafiya an sauwaƙe maka sallan daga huɗu ya dawo raka a biyu. In ka rasa ruwa ga yana Allah ya ce da sannu zan sauwaƙe maka ga shari'a mafi sauƙi. Fa zakir bil qur'an, kai wa'azi da alqur'ani, in nafa'at zikra, wa'azi yana da amfani, min tazakkurin mazkuri fi sayazkaru, ma'ana in lam tanfa wa naf'uha li ba'alin wa adam al ba'ali li ba'ali akhara. Kai wa'azi ko da waɗansu ba za su amfana da zikirin ba, nan ka yi wasu ba za su amfana ba don ba za su ji ba. Sai ya zakaru mani hasha, amma duk wanda yake tsoron Allah zai wa su biya da ita, ya khafu Allah ta'ala, ka ayati kaman ayan da ya zo, fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'idi.
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Na'am. Sai ya zakaru man yahsha wa yatajannabuha al-ashqa. Az-zikra, wannan wa'azi shi al-ashqa matsiyaci, yatajannabuha yana barinta a gefe, yatrukuha janiban la yaltafitu, bai waiwaiwa ilaiha zuwa gare ta. Allazi yasra nara, wannan da yake konuwa da wuta, al-kubra babba, hiya narul akhirati wa sughra hiya narud dunya. To yana gaya maka cewa wutan lahira ba karama ba ne, a munasaban na duniya, na duniya ne karama. An ce wannan na wuta da muke amfani da shi yake kona mu da gidajenmu da sauransu, kashi ɗaya ne daga juzu'i 70 daga wutan lahira, kashi ɗaya ne daga 70. Lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adamu zuwa ƙasa, ya sance zai buƙatu wani abu na wuta don abinci, ya hori Jibrilu je ɗibi ɗan garwashi kankani na jahannama, amma kamin ya kawo ya sa ta a teku so 70 ta yi taushi a kawo mana gawayi. Ya busar da ita a cikin tekuna 70, ya zo da ita zuwa duniya, ta kona gawayin ma, ya kona duk abin da ke bayan ƙasa. Ta tashi ta koma zuwa asalinta. Jibril ya ɗauke ta ya sake sa ta a cikin ruwa, ya busar da ita, ya sake nutar da ita har ta dawo yadda take ɗin nan muke jin zafinta. To Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba irin wannan wutan da kake gani ba, a'a, wutan lahira, allazi yasra naral kubra, ba wannan naru sugura din ba. Za a gani ko makotaka aka yi da wuta sai an samu bala'i. To me yasa ruwa dai ai ba sai yana konawa ba? Za ga jikin wani ya tawaye a ce me yasa ruwan zafi? Me ya kawo ruwa ya ɗabi'a wuta? Makoci, makotaka. In an haɗa shi da ruwa suka zauna lokaci ɗaya sai ya halin wuta ko? To Allah subhanahu wataala ya ce to ita wancan wutan ba an sa ta a ruwa ta kona, an sa ta a ruwa ta shanye, wannan karamar wutan ne aka kawo. Allah tsare mu da wuta. Sannan wutan lahira ba irin na duniya ba ne. Duniya in an sa a wuta in ya mutu ba shi kenan ba, a jiya ita ta yi. Allah ya ce la ya mutu fiha, baya mutuwa a ciki, fa yassariha, balle ya huta. Wala ya haya, bai rayuwa, hayatan haniyatan, rayuwa na farin ciki. Kada aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkaka daga imaninsa, haƙiƙa ya samu babban rabo. Tatahara bil iman wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, min kabbiran, yana mai kabbara. Fa sallal salawatil khams, yayi salloli biyar.
Wa zalika wancanan kamar umur lahirati, lamuran lahira ne. Wa kuffaru makkata, kafiran Makka, mu'riduna, masu kau da kai ne ana gabarinta. Allah ya ce bal
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Bal tusiruna, kuna zaɓa, ko yusiruna bitahtaniyati wal fawqaniyya, yusiruna tusiruna, kuna zaɓin rayuwar duniya kan lahira. Kun kosan lahira, duniya kuka gani ba ku ga lahiran ba. Da kun san lahira, wal lahiratu, wallahi gidan lahira, al mustamilatu alal janna, wanda ya taru akan aljanna, khairun, shine mafifici, wa bukaci ne da wamamme. Inna hadha, haqiqa wannan al-iflah, samun rabo, man tazakka, wa kaunul akhirati khairan, zama wal lahira ya fi, ya tabbata cikin subil ula al munazzalati qabla al qur'an. Shine wata rana Abu Zarr ya shigo masallaci, sai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zauna kusa da shi. Yace ya Abu Zarr, lokacin gaisuwar masallaci ne, tashi kai raka'a biyu. Yace na tashi ne sallah raka'a biyu, na zo na zauna kusa da manzon Allah. Na ce ya Rasulullah, ka hore ni da sallah, me ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba wani abun da Allah ya ajiye a ƙasa wanda ya fi so ya fi daraja kamar sallah, mai yawa ko gangani. Sai na samu dama na ce ma annabi, wai littafi Allah na guda nawa ya saukar? Sai manzo Allah ya ce ai Allah ya saukar da littafi 100 da guda huɗu, 10 akan Adam, 50 a Shisu, 30 akan Idrisu, shine ake ce Khunuku, 10 akan Ibrahim, sai a Taura da Linjila da Zabura da Furqan. Ya ce me ya taru a cikin littafin Ibrahim? Ya ce ai littafin Ibrahim kwatance-kwatance ne kawai na ganawa da Ubangiji. Za ka ga a cikin littafin Ibrahim Allah yana cewa fa'alal aqili an yattakhidha salasa sa'atin, ya wajaba akan mumini ya riki sa'a biyu, sa'i ɗaya ya gana da ubangijinsa, sa'a ɗaya hisabi wa kansa, sa'a ɗaya ya kaɗaitu jin daɗinsa. To irin waɗannan akan mai hankali kar ya tafiya sai dun abu uku: don guzurin rayuwarsa, ko guzurin ladan lahira, ko jin daɗinsa. Akan mai hankali ya kiyaye hancinsa yana fuskanta zamaninsa, wannan kenan. Ya ce to na Musa fa? Sai ce ai shi duk mato abu ne na ban mamaki. Za ka ga littafin Musa ana cewa mamaki ga wanda ya yaƙi ne akwai mutuwa, ya yake wasa. Ga mamaki nan ga wanda ya yaƙi ne cewa akwai hisabi, me yasa baya aiki? Mamaki ga wanda ya san wuta sannan bai guje mata. To irin wannan, irin wannan. Daga nan Abu Zarri ne jikin shi yayi sanyi, ya ce ya Rasulullahi, ka yi mani wasici. Ya ce usi ka bi taqwallah, ina maka wasici da tsoron Allah. Ya ce zidni, kara mini ya Rasulullahi. Ya ce alaika bil jihadi fa innahu ruhbaniyatu ummati, na hore ka da jihadi, shine ruhbanincin al'umma na. Wa alaika bis salati, na hore ka da yin sallah, fa innaha laka nuru yawmal qiyamati, haske ne a gare ka yanar kiyama. Wa amsin anka lisanaka, ka kame harshenka, ka kame harshenka, harshe bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wani ya ce kai mu sai ya ce ko ba alaika hada, kaga wani kiyaye ta, kiyaye ta. Sai ce a harshen, ya ce ai ita ke jama mutane sharri, ita ke jama mutane sharri. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara mai ce dukkan mu muna jin kunya. Ya ce a ka ji kunya. Ya ce ai kunya ɗin nan ka kiyaye kanka da abin da ka kiyaye. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kad aflaha man tazakka, duk wanda ya tsarkake ransa ya samu babban rabo. Inna haza, hakika wannan maganganu kamar yadda ake faɗa maka alqur'ani ya zo a cikin suhufil ula, littafan farko, almunazzalati qabla alquran, suhuf Ibrahim, littafan Annabi Ibrahim da Musa, wa hiya ashru suhufin li Ibrahim wa tawrat li Musa. Suratul Gashiya.
سورة الغاشية مكية وهي 26 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
Suratul Gashiyati sura kenan, wani nau'i suna na kiyama shine gashiya.
Domin tana rufe halitta duka, gashiya mai lullubewa, ta lulluɓe dukkan halitta da tsoro. Makiyatun 26 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadisul gashiya ya rasulullahi, shin labarin kiyama ya zo maka kuwa? Alkiyama allati takshal khalaika, wanda take lulluɓe halitta da tsoron rakinta. A wannan rana wujuhun, wasu fuskoki, yau mai idan ranar nan abbar biha an zawati fil mawdi'aini. To idan za a faɗi mutum sai a ce fuska. To fuska nan ne mahallin ganin mutum. Fuska in ana kallon ɗan adam, fuska ake fara kallo a ce mai kyau ne ko mara kyau. Maimakon Allah ya ce dukkan jikin, sai ya ce wasu fuskoki a wannan rana za ka gansu khashi'atun zalilatun, kaskantattu, amilatun nasibatun, mai aiki mai wahala, za ta nasibin wata wata abin bisalasil da sarka wal agalali da ukumma. Yusla bi lammi ta'i wa fadiha, ko tasla ko tusla, ana kona ta da naran wuta hamiyatan mai zafi. Tuska ana shayar da ita min ainin daga idan ruwa aniyatin shadidatil hararati, mai tsananin zafi. Laysa laha da'amun, ba abinci gare ta illa min lari'in, sai dai wani nau'i na kaya da ake ce ma lari, la tar'ahu dabatun, wanda dabba ba sa ci ma saboda muninsa. La yusminu.
لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
La yusminu, wannan abincin nan ne na'am, laysa lahu ta'amun illa min dhari, wannan abincin la yusminu wala yughni min jo, baya gina jiki, sannan wala yughni bai wadatarwa min ju'in daga yunwa. Allah tsare mu da irin waɗannan abinci, abincin yan wuta kenan. Wa wujuhun, wasu fuskoki, yawma idan a ranar rana, na'imatun mani'imciya, hasanatun kyakkyawa. Me yasa? Lisa'iha raliyatun, mai yarda da aikinta, fi duniya a duniya, bi da'ati da biyayya, fi lahirati a cikin lahira, limar saboda ta ga asabahu ladansa. Fi jannatin, a gidan aljanna, aliyatin madaukakiya, hissan wa ma'anan. To da ganin ido da ɗaukaka, shi aljanna kullum abun maɗaukaki ne. Wajen shimfiɗan aljanna ɗaukaka, wurin zaman aljanna ɗaukaka. La tusma'u fiha lagiya, ba a jin maganganun banza a ciki, magangana na yasashen magana, ba irin gidaje na duniya ba, in gida ya cika wadata za a kiɗe-kiɗe da wake-wake da maganganun banza. To aljanna babu. Fiha, a cikinta akwai ainun idon ruwa, jariyatun mai gudana bil ma'i. Fiha sururun, akwai gadaje a cikinta, marfu'atun zatan wa qadran wa mahallan, abin ɗaukakawa, zatin gadon na maɗaukaki, gwargwadon darajar gadon maɗaukaki, mahallan inda aka sauke gadon ba. Wa kawabun aqdahu, da kofuna la'ura laha mawdu'atun, abin arajin jiyewa, ala khafatil uyuni mu'addadatan li shurbihim. Wuraren shan ruwan da yake gudana ba wai sai ka sa baki ka kamfato da hannu ba, na marik ne, wato za a sa maka akwabun ne, wato kofuna ne a jere wanda zai ɗiba ya sha, mu'addadatan li shurbihim. Wa namariku, da matasai, masfufatun, abin jerawa, baluha bi jambi ba'alin, sashi yana gefen sashi, yusanadu ilaihi, wanda ake dogara gare shi. Wa zarabiyu, da shimfidu, mabsutatun, abin shimfidawa, mabsusa. Afala yanzu wannan ba da wannan. To alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akar makalla, wannan yana tambaya ne, yana da matansa ne sai suka dan samu saɓani, sai ya sake ta saki ɗaya. To ta yi jini na farko, ta yi na biyu, to sai ya tattaki ya bi ta gida don ya je ya same ta ya sanar da ita cewa ya mai da ita. Da ya je ya same ta a gida ya ce mata ya mai da ita.
Sai ta ce mishi to ai ba ta wuce awa 2 da ƙarke jini na uku ba. Da haka shine yake tambaya ya matsayin auren shi da ita.
Ta fauci, ta yi fauci, ba ta gama na ukun ba.
Ta gama na uku.
Ya yi sakaci, ya yi sakaci, sai ta je ta auri wani ta dawo.
Agar makallahu, wanda yana tambaya ne, ya ce ne suna tare da mahaifinsa, sai mahaifinsa ya yi masa magana cewa yana son ya masa aure, a matsayin cewa matan da yake da ita ko mahaifiyan shi yaron ta riga ta tsufa, shi kuma yana buƙatar ya ƙara masa aure. To ya bakin ƙoƙarin shi yana son zai ƙara mashi auren, sai mahaifiyan yaron ta ce lalle ne in ya ƙara ma mahaifin shi wannan aure za ta tsine masa. Shi ne yake son malam duk Allah ya ga mishi mene mafita.
Mafita ya ba ta haƙuri, ina jin tsoron tsinewa, ya ba shi kuɗi a gefe ya mashi biyayya, dole ya musu biyayya duka biyu. Amma ita ka san har abada ba biyayya ba ne a ba da kuɗi a yau mata kishiya, tsinan cewa ne a wurinta. Shi kuma ba biyayya ba ne ya hana shi kuɗi ya auren tunda yana buƙata. Saboda haka yayi dabara bin su dai dole ne ya lallaba yadda za a zauna lafiya, kar ya ki mata, kar kuma ya ki ma uban. Ya lallaba ya samu kuɗi ya ba uban a waje, ya ce daga can wani ya bashi, ko ta ce na gane da ya ce mama ba haka ba ne, a zauna lafiya.
Agar makalla, wannan yana tambaya ne wai ya matsayin mahaifin da ya hana 'ya'yansa shiga gidan shi?
Ba uwansu ne a gidan?
Da iyayensu.
To a me dalili? Idan uwa tana cikin gida, ai dole ne ɗa ya shiga gida ya gaida uwarsa. Har shari'a ma ta ce idan uwar wani ta yi aure a gidan wani, akan ba shi dama ya dinga zuwa ya ga gidan uwarsa a gidan wani, ko da a mako sau ɗaya, ko da a wata sau ɗaya, balle uwar shi ne kuma a gidan uban, to uban ya yi jahilci. Lallai ne ya je ya gaida iyayensa a cikin gidansa, ai ba zai aure su ba, me zai sha'awa wajen iyayensa? Saboda haka ba daidai ba ne. Akwai masu tsananin haka. In kuma ya ce haka ne, to ya ba su wuri inda za su keɓance da uwan shi, in sauran matan ne ba ya so ya gani ba uwan shi ba, sai ya samu wasu ɗaki, in ka zo ka kira uwanka bakin nan shi kenan.
Akar makallahu, wai ya matsayin mutumin da ya taki matan shi tana haila?
Ya yi haram, aure na nan amma ya yi haram, ya yi istighfari.
Akar makalla, akwai makaman Dawakin Zazzau ya kawo Qur'ani guda uku, yana roƙon ayi mahaifiyansa guda biyar, ayi mahaifiyansa addu'a.
Allah ji kanta da gafara, Allah ji kanta da gafara. Wanda su mutu Allah gafarta musu.
Fatiha ma salatul fati.
Malam Usamatu da Allah ya karɓi rayuwarsa yanzu muka dawo janaza, Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Karanta musu kulhuwa 11 da bismillah da dukkan iyayenmu da dukkan wanda aka rasa. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama.
Amin. Fatiha ma salatul fati. Qul huwallahu kafa 11.
Fatiha salatul fati.
Fatiha salatul.